Yadda ake yin walima a musulunci, idan mutum ya yi aure bayan ya tare matansa, ana yin walima ne bayan tarewa da kwana 3, saboda hadisi ne ingantacce gashi nan daga sahabin manzon Allah, Allah kara masa yadda, Anas dan Malik yake cewa bana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bimra'atin fa arsalani fa da'awtu rijalan ala ta'am. Manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi bayan ya tare da matarsa sai ya tura ni wato in gayyace mutane zuwa ga abinci, kuma suka zo. Kuma daga shi Anas yake cewa tazawwaja Nabi sallallahu alaihi wasallam Safiya, manzon Allah da ya aure matarsa Safiya, waja'ala itqaha sadaqaha, sai ya sanya wato yanta ta a matsayin shine sadakinta, waja'ala walimata thalathata ayyam, sai ya sanya walima bayan kwana 3. Kun ji yan uwa kenan, abu na farko sai bayan ka shige an tare da mata kafin ake walima. Sannan abu na biyu, an yada'u as-salihina ilaiha, ana so ka kira bayin Allah mutanen kirki su zo cin walima. Kada ka je ka kira yan iska, yan banza, mutane marasa mutunci su zo su ci abincinka, saboda annabi yake cewa la tusahibu illa mu'mina, kada ka yi aboki sai da mumini, wala ya'kul ta'amaka illa taqi, kada kuma kowa ya ci abincinka sai mai tsoron Allah. Don haka abincin walima ma ana gayyatar mutanen kirki ne. Hadisi ne Abu Dawud da Tirmidhi sun fitar da shi. Sannan mutane zaka kira su, kada ka yi bambanci, ko da sun kasance talakawa ne, ko da sun kasance masu dukiya. Da fatan muna ganewa. Sannan abu na uku da ake so in mutum zai walima, an yi lama bishatin aw akthar in wujida si'a. Mutum yayi walima da wato ya yanka dabba, ka yanka rago ko ka yanka tinkiya ko ka yanka akuya, duk abin da ya sawwaka maka, in ma shanu in kana da arziki kana da yalwa, a yanka a ci abinci. Wato wanda a cikin wannan hadisi na Abdurrahman ibn Auf ya nuna mana cewa kenan ana yin walima. Don haka ƴan uwa sai a yi walima wato tare da menene, da nama. Sannan kuma waliman ta halatta ko da babu nama, ya halatta shi ma, saboda hadisi ne ingantacce daga Anas dan Malik yake cewa akaman Nabi sallallahu alaihi wasallama baina Khaybar wal Madina thalatha layal buniya alaihi bi Safiya. Manzon Allah ya tsaya yayi kwanaki 3 wato a tsakanin Khaybar da kuma Madina, yayi kwana 3 sanda ya auri matarsa Safiya ya tare da ita. Yace fada'autul muslimina ila walimati, ni aka aika na gayyace musulmai na kira su su zo zuwa ga walimansa. Wa kana fiha min khubzin wala laham, abinda aka samu aka yi wannan walima da shi shine al-khubz, biredi ne kawai abinda ya sawwaka a lokacin, babu nama. Wato a cikin wannan hadisi ya nuna mana cewa walima ya halatta ko da babu nama, amma idan mutum bai da shi. Amma a kiyaye a wannan zamani, a daina mako ka kawo mutane abinci babu nama, babu drinks, babu komai. Idan babu ne fa ni'ima, amma idan akwai a yi walima da kyau kuma a gayyace mutanen kirki, shine abin da ake so.